Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yana gab da fita ya ji Hajji yana faɗin, "O ka ji ni da shegen yaro mai baƙar zuciyar tsiya, to wallahi ka ji na rantse sai ka biya ni kwaf ɗina, ba zan ɗauki asara ba." Bai saurare ta ba ya ficewar shi, zuciyar shi kamar za ta tsaga ƙirjin shi ta fito tsabar kishin da ke cin shi. Huduriya bata bi ta kansu ba, ta yi shigewar ta ɗakin Hajja, ta ɗauki waya suka fara zuba soyayyarsu da masoyinta, wanda daga ita har shi ji suke kamar an tsunduma su a aljanna yau saboda sun ji muryar juna. Haka Siraj ya ta kashe ta da kalamai masu daɗi da sanyaya zuciya kamar ba abin da ke damun shi. Nan kuwa damuwa ce fal a ran shi. A can falo kuma Hajja bala'i kawai take yi tana gyara wajen da ya ɓata, yayin da su Abdulrashid suke mata dariya. Abdulrahim ya ce, "Hajja, Hajja fa laifinki ne, in ba haka ba ta yaya za ki ce wani Huduriya ta je ta fira da wani bayan ga mijinta a zaune? Ai ke ma kin san dole zai damu, ba komai ke damun shi ba, kishi kawai ke damun shi." Taɓe baki Hajja ta ce, "Kwa ji da shi, ni babu ruwana da wannan shirman, ba wanda zai ma jikata auren dole, wanda take so shi za ta aura." Tunda suka fara magana daga Hanifa har Bili kallon mamaki suke musu, yayin da wani irin tsoro ya ɗarsu a zuciyar Bili. Lokaci ɗaya ta ji duniyar ta fara juya mata, yayin da take jin amsa kuwar magana Abdulrahim a kunnenta. Nan take ta fara fita hayyacinta, ba wanda ya kula da halin da take ciki sai Hanifa. Tashi ta da ƙyar tana haɗa hanya ta bar falon yayin da Hanifa ta bi bayanta da sauri don ta kula sam ba a hayyacinta take ba. "A'a Hajja, wallahi in kika yi hakan sam biki yi adalci ba. Yaya yana son ta sosai. Na tabbatar da ya fi Siraj son ta wallahi, tun bai san kanshi ba yake son ta. Shi yasa kika ga mu ma duk mun mayar da kwaɗayin mu dan mun san ya fi mu son ta, sannan ai kin san sharaɗin da aka yi, don haka kar ki biye wa son da kike wa Huduriya. Ki cutar mana da ɗan uwa." Cewar Abdulrashid. "To sannu ubana, a haka kuke son a bashi auren ta ya je yana wahalar da ita saboda shegen girman kanshi na banza? To ba zai yiwu ba, in dai bata yarda ba to sai dai ya haƙura, ba wanda zai mata auren dole. Ehe."
Sai fira suke suna ciye-ciye cike da nishaɗi, sai barkwanci suke a junansu. Yayin da gabaki ɗaya hankalin Siraj baya kansu, tuni ya lula duniyar tunanin masoyiyar shi da kuma yadda zai shawo kan su Dad. Yana so ya sanar da Abba amma ya rasa me yasa ya kasa sanar mishi, sai dai a yau sun yi alƙawari da Amra cewa ita za ta samu Abban ta gaya mishi. "Lafiya kake Siraj? Ana ta magana ka yi shiru?" Cewar Anti Safiya. Firgigit ya dube su ganin duk shi suke kallo. Ya sa ya dukar da kanshi yana ɗan murmushi don har ga Allah shi bai san abin da suka ce ba. Abban Amra ne ya fara tambayar shi ko akwai abin da yake damun shi. Sharaf Dad ya karɓe da cewa ba abin da yake damun shi. Sakarci ne kawai. Sharaf Amra ta karɓe da cewa, "A'a Dad, ka san fa." Wata uwar harara Dad ya mata wanda babu shiri ta kama bakinta ta tsuke don ta san Dad ba wasa. Duk sanda yake mata yanzu sai ya make ta ko ya rufe ta da faɗa. Dad ya ce, "Na san me, yarinya sai shegen surutun tsiya." Turo baki ta cikin shagwaɓa amma bata ce komai ba. Dariya Abba ya ce, "Yau dai na gan ku a rana kuma da alama akwai abin da kuke ɓoyewa, to ba ruwanmu, in ta yi tsami za mu ji." Dukkansu dariya suka yi, Anti Safiya na cewa, "Lallai kam." Kallon Siraj Abba ya ce, "My son, ina son ganin ka anjima, ka zo fat ɗina, da alama kana da damuwa." Wani murmushi ne ya subuce wa Suraj don ya san in Abba ya ji damuwar shi to tabbas zai tsaya mishi. Dad ko wata harara mai cike da gargaɗi yake aika wa Suraj a fakaice ba tare da ya bari an lura da shi ba. Suraj kuwa mursisi yayi kamar bai gan shi ba, haka dai har suka gama cin abincin kowa ya nufi fat ɗin shi. Lokacin da Siraj ya je fat ɗin Abba, ga mamakin shi a can ya iske Dad, wanda kana ganin su ka san magana mai mahimmanci suke yi. Juyawa Siraj ya yi a zaton shi ba su gan shi ba, don har ga Allah bai so ya iske Dad a wajen ba, don kar ya kawo mishi matsala. Kamar daga sama ya ji Abba ya ce, "My son, ƙaraso mana." Haka ba yadda ya iya, dole ya ƙaraso cikin tangamemen falon inda ya nemi waje kusa da su ya zauna jiki a sanyaye. Kallon shi Abba ya yi cikin nutsuwa da kwantar da hankali ya fara magana. "Na ji duk abubuwan da suka faru Siraj, kuma na ji menene damuwarka. To yanzu dai kana ganin iyayen yarinyar za su baka aurenta bayan ga sharaɗin da aka yi da ku kafin ku je wajen cetonta? Ko kana ganin za su baka aurenta su hana ɗansu? Ka yi tunani da kyau, amma duk da haka ba za mu tauye ka ba. Mu za mu baka dama ka je ka nemi yardar iyayenta.
Tunda na ji an ce ita ma kai take so. Idan Allah ya sa sun yarda shi kenan, idan kuma ba su amince ba to ka haƙura kawai ka karɓi zaɓin iyayenka. Idan kuma sun yarda za mu fi kowa farin ciki, don kullum burinmu shi ne mu faranta muku, mu sanyaya muku, kuma mu sanya ku cikin farin ciki. Don haka ka je ka shirya ka tafi, da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Allah ya sa a dace. Cike da tsantsar farin ciki Siraj ya rinka zubawa Abba godiya. Dama kwana biyu yana so ya je ya ga Pretty, amma Dad ya kasa ya tsare. Shi sam baya ganin akwai wata matsala tunda dai ya tabbatar da Huduriya shi take so, kuma iyayenta na son ta. Sosai za su yi mata abin da take so. A gurguje ya je ya shirya, inda ya sake ɗaukar sabon wanka, masha Allah ya yi kyau sosai, sai zuba ƙamshi yake. Haka ya faɗa motar shi ya ja ya nufi gidan su Huduriya cike da tsantsar farin ciki. Gani yake yi kamar ma sun yarda sun gama ne, don ya kula sam ba su da nuna bambanci, kowa nasu ne. Da sallama ya shiga falon na Hajja, kasancewa sun saba ko a waya suke magana za ka ɗauka shi ma jikanta ne, don yadda take masa Abdulharis haka take mishi. Shi yasa shi ma sam baya jin kunyarta, in ya zo gidan direct yake shiga fat ɗinta ba tare da ya nemi iso ba. Maƙalewar muryar shi ta yi sakamakon ganin falon na Hajja tab da mutane. Duk da ya kula duk 'yan gidan ne, amma kana ganin su za ka san suna tattaunawa ne mai mahimmanci. Juyawa ya so ya amma ba hali don da yawa sun gan shi. Ga wani faɗuwa da gaban shi wanda ya rasa dalilin hakan. Ƙarasowa ya cikin sanyin jiki ya zube a gaban su Daddy ya gaishe su. Dukkan su cike da fara'a da ƙauna suka amsa mishi, haka ma Hajja da Hajjo. Yauwa Siraj, kare da Allah ya kawo ka, don haka samu guri ka zauna a yi da kai. Ka bari sauran 'yan uwan naka su ƙaraso. Daddy bai rufe bakin shi ba samarin suka yi sallama suka shigo. Abdulharis ne da Abdulrashid da Abdulrahim, sai Hanif da yake bayan su. Lokacin da suka yi arba da Siraj, da hanzari suka ƙaraso inda yake suka rungume shi suna murnar ganin shi. Don a halin yanzu jin shi suke yi kamar ɗan uwansu na jini. Da murna shi ma ya rungume su, don shi kaɗai ya san farin cikin da yake ji in ya ga yadda mutanen nan suke nuna mishi ƙauna. Wannan ma yasa yake ganin insha Allahu za su ba shi auren Huduriya. Bayan sun nutsu ne suka zazzauna, da yake su masu Abdulharis ba su san taron meye za a yi ba, haka kawai suka sami kiran Daddy. Shi yasa suka nutsu don jin abin da ke faruwa. Siraj kam sai raba ido yake yi ya ga ta inda tauraruwar shi za ta ɓullo, amma shiru, ba ita ba alamar ta. Duk ya ji ya fara gundura da zaman, don shi Huduriya kawai yake son gani. Suna haka sai ga 'yan matan sun shigo cikin shiga iri ɗaya, sun yi kyau sosai, sai dai kallo ɗaya za ka yi wa Bilu ka san tana cikin damuwa, don ta rame sosai ta yi zuru-zuru. Tunda suka shigo Siraj ya kafe ta da ido kamar zai lashe, wanda ita ma shi take kallo cike da farin ciki da zallar soyayyar shi. Tana mamakin me Siraj ya zo yi a daidai wannan lokacin, ko dai za a yi magana auren su ne, tabbas da ta fi kowace mace sa'a a duniya. Bayan sun gaishe da duk wanda yake falon ne suka nemi guri shi ma suka zazzauna, yayin da Siraj da Huduriya suka yi nisa wajen aika ma da junansu saƙonnin soyayya da idanunsu. Duk abin da suke yi Abdulharis na kallon su ta ƙasan ido, yayin da idon shi ya kaɗa ya yi jajir, zuciyar shi sai bugawa take. Yana ji kamar ya haɗa su ya shaƙe su, amma haka ya ringa tausar zuciyar shi. Sam bai nuna ya san da zaman su ba, sai ma baƙin tabarau da ya ɗauko daga aljihun shi ya sanya saboda tsaro.
Gyaran murya Alhaji Ibrahim ya kafin ya buɗe taron da addu'a. Addu'a sosai akan Allah ya taimake su akan niyyarsu ta alkhairi, Allah ya sa wannan hukuncin da suka yanke ya yi sanadiyyar ɗaurewar zumuncinsu har abada. Haka ya ta zuba addu'a da wasu bayanai da yaran suka kasa tantance abin da yake nufi. Sai da ya gama zuba addu'o'i sannan Abba Kamal ya fara yi wa yaran nasiha akan su daure su cika musu burinsu, su yi musu biyayya. Inda a taƙaice dai suka sanar da su sun yanke hukuncin aurar da su ga junansu, ma'ana za a yi musu haɗin gida. Dam dam dam, zuciyoyin guda bakwai suka buga a tare yayin da kowannensu ya fito da ido waje. In banda Abdulharis da ya ƙara sunkuyar da kanshi ƙasa cike da tashin hankali. Kallon sa Abba Kamal ya kafin ya yi dariya ganin yadda ta suka tsure kamar wanda aka ce za a haɗa su da wani mugun abu. Amma sai ya ƙara haɗe gira don kar ma su kawo masa wargi, ya ci gaba da cewa, "I, haka ne abin da kuka je. Mun yanke shawarar cewa kai Abdulharis za ka auri 'yar uwarka Huduriya." Wani sanyin daɗi ne ya kwarara a zuciyar Abdulharis, take ya ringa tasbihi ga Allah tare da nuna godiyar shi ga sarkin sarakuna. Sai alhamdulillah yake nanatawa a zuciyar shi yayin da farin cikin shi ya kasa ɓoyuwa, wanda shi kanshi sai da yi mamakin hakan. Siraj da Huduriya da Bilu kuwa su man zaune suka yi suna jin abin kamar a mafarki, wanda har wannan lokacin sun kasa gasgata abin da kunnuwansu suka ji. Ya ci gaba da cewa, Kai kuma Abdulrashid, za mu haɗa ka da 'yar uwarka Bili. Wani sabon tashin hankali Bili ta ji wanda ya kusa tafiya da numfashinta. Kai kuma Abdulrahim, za mu haɗa ka da 'yar uwarka Hanifa, yayin da kai kuma Siraj za ka auri 'yar uwarka Amra. Wannan umarni ne daga mahaifanka wanda in baka manta ba ka ɗaukar masa alƙawarin za ka yi duk abin da suka nema a wajenka. To wannan ba komai ba ne sai son haɗa ka da 'yar uwarka Amra aure, wadda a yanzu haka mun tsayar da rana nan da wata ɗaya za a yi bikin ku gabaki ɗaya. Don haka muna fatan za ku yi mana biyayya don ganin mun cika burinmu kuma mun ƙara ƙarfafa zumuncinmu. Tun da Abba ya fara wannan jawabin suke jin duniyar na juya musu, Siraj kuwa dukar da kanshi ya yi, yana jin wani abu na mishi yawo a tsakar kai. Amra? Ya ji zuciyar shi na nanata sunan kamar mai son tuna wani abu. Ina, sam ba zai yiwu ba, sam ba zai auri Amra ba, bai taɓa jin santa ba sai na ‘yan uwantaka. Ta ina zai soma rayuwar aure da Amra? Sai zancen zuciya ke cikin fitar hayyaci, bai sani ba har zancen ciki ya fito fili, sai sambatu yake kamar wani taɓaɓɓe. Wani irin kuka Huduriya da Bili suka saki a tare mai taɓa zuciya kamar za su tashi falon. Cikin tsananin mamaki iyayen nasu ke bin su da kallo, sai ka ce wanda aka ce uwarsu da ubansu sun mutu. Wannan wane irin shashanci ne kuke yi Bilkisu? Sai ka ce waɗanda aka haɗa da mugun abu, ‘yan uwanku ne fa. To wallahi kar in ji kar in gani, aure a tsakaninku babu fashi, insha Allahu sai mun cika burinmu a kanku. Cewar Hajja cikin fushi, dan dama ita ba ta ɗaukar raini, akwai haƙuri kam, amma sam ba ta da ɗaukar sakarcin yaro. Maimakon su yi shiru, a'a, sai ma ƙara ƙarfin kukan suka yi. Cikin fita ya ci Huduriya ke faɗin, wallahi ba na son shi, ni Siraj nake so. Wallahi ba zan auri wannan mugun ba, kashe ni kawai zai yi. Dan san baya ƙaunata. Cikin kuka take magana har muryarta ta dishe, dukkan su ransu ya ɓaci da abin da take faɗa. Ba ma kamar Abba Kamal, amma kuma ya kasa tsawatar mata dan har yanzu shakkar ta yake. Gani yake yi kamar in ya taɓa ta aljanin zai iya dawowa ya cutar da shi. Alhaji Ibrahim ne ya dube su cikin fushi ya ce, kai, kar ku kawo mana sakarcin banza a nan, umarni muka baku kuma dole ku bi, dan mu muka haife ku ba ku kuka haife mu ba. Kuma ke Huduriya, wallahi ki fita ido na, shi yayin na kike cewa ba kya so a gaban mu, to kar in ƙara ji, dan ba abin da zai hana wannan auren sai wani ikon Allah. Ba ƙaramin haushi Abdulharis ya ji ba, cikin nuna ko in kula ya miƙe tsaye ya ce, a'a Abba, ku ƙyale ta kawai. Ni dama can ban ce ina son ta ba. Ni ma ina da wadda nake so, dama ni ma san ba ta yi min ba. Hasali ma ba ta cikin tsarin irin matar da nake so. Don haka ku ƙyale ta ta je can ta auri wanda take. Kai, dan Allah ya isa, ka ji ko? San ba ku isa ku samu magana biyu ba, aure babu fashi. Duk ku tashi ku ba mu guri. Dadi ya magana cikin fushi. Cikin tsananin jin haushi da kishi Abdulharis ya bar falon, yayin da Hajja da tun da aka fara magana bata ce uffan ba ta bi shi da harara kafin ta ce, magulmaci kawai. Dariya Sabo suka yi dan su ma sun fahimci Abdulharis yana son Huduriya, kawai dai yana tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Kamo hannun Huduriya Hajja ta miƙar da ita ta ce, zo mu je takwara, kin ji, in dai ba kya so ai ba a miki dole ba. Hajja ta ce, kai Hajja, duk ke kike sangarta yarinyar nan wallahi, to ko ta yarda ko kar ta yarda, aure ne kamar an yi an gama, in ya so in an kai ta ta kashe kanta. Hajja ba ta ce komai ba, ta ja hannun Huduriya suka shige cikin bedroom ɗinta inda ta ci gaba da lallashinta da ya mata alƙawarin ko bayan an yi auren ne in ta ga Abdulharis na cutar mata za a warware auren. Da haka dai ta samu ta yi shiru, sai faman ajiyar zuciya take yi. A can falo kuwa, a can falon ma hakan ce ta faru ga Siraj da kuma su Abdulrahim, inda su Dadi suka yi musu nasiha sosai, ba ma kamar Siraj wanda har yanzu yana zaune kamar mutum mutumi ba in ba mm. Shi kaɗai ya san irin abin da yake ji a cikin zuciyar shi. Nasiha sosai suka mishi tare da nuna mishi mahimmancin yi wa iyaye biyayya da kuma muhimmancin yarda da ƙaddara. Har suka gama bai ce musu uffan ba, sai da ya fahimci sun gama sannan ya miƙe tsaye. Ya yi musu sallama ya bar falon yana tafiya kamar zai faɗi. Abba ya dubi Abdulrahim ya ce, kai je ka raka yaron nan don ina ga a yadda yake ba zai iya jan motar ba. Kar ya je ya samu matsala. To Abba, bari na je na kai shi. Yawwa, Allah ya muku albarka. Duk suka amsa da amin. Dadi ya dubi ‘yan uwan shi ya ce, ni wallahi tausayin yaron nan nake ji. Yadda ya ɗauki son yarinyar nan ya ɗora wa kanshi. Gashi uban shi ya kafe akan ra'ayin shi. Ni wallahi dan dai kar ya ga kamar son kai ne da na ba shi shawarar ya bar yaran nan su yi auren su tunda yaran suna son juna. Kuma na tabbatar ita ma waccan yarinyar Amra ba wai son Siraj take ba. To amma yanzu in ɗayan mu ya magana zai ga kamar an nuna son kai ne tunda yarinyar ‘yar ƙanin shi ce. Fatan mu dai Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Duk suka amsa da amin.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.